Wasu daga cikin waɗanda suke kiran waya suna yin muryar aljanu ko kuma muryar tsofaffi, suna da farar mutane mata da maza, wasu kuma ai ta fafatawa. Wanda tabbas mutane da dama sun shiga irin wannan komar da kawai za a kira su a wayarsu ta salula su ɗauka su ji muryar tsoho ko kuma su ji muryar wani da yake ikirarin shi aljani ne. To yanzu haka wasu daga cikinsu sun shiga hannu, inda aka same su da layukan waya mabambanta akalla har layi kusan ƙwaya 30. Rahotanni kai tsaye daga rundunar 'yan sandan jihar Kano ƙarƙashin kwamishinan ta, wato Ibrahim Bakori, ta tabbatar da kama mutum biyu daga cikin waɗanda suke aiwatar da irin wancan aiki na kiran waya su damfar mutane. Wanda rundunar ta kama Ahmad Ibrahim mai shekaru 24 a duniya, haɗi da Ismail Muhammad wanda yake da shekaru 22 a duniya. Kaman da aka yi shi a ranar 10 ga watan nan na Afrilun shekarar 2026 da aka kama su a unguwar Ɗan Dinshe da ke ƙaramar hukumar Dala, jihar Kano. Wanda tuni suka amsa cewar sun damfari ɗaruruwan mutane da dama da irin wannan salo nasu na kiran waya da za a makale murya a ce aljani ne ko kuma a ji muryar wani dattijo har a tsoratar da mutum ko kuma a karanta masa wasu karatu da ɗalamusai da ake damfarar da su. Yanzu haka dai rundunar tana ci gaba da faɗaɗa bincike akan waɗannan mutane biyu da suka fara zuwa hannu don kamo sauran ragowar da suke gudanar da waɗannan al'amura tare. Ko kina ɗaya daga ciki ko kana ɗaya daga cikin waɗanda aka taɓa kira a waya da makamancin irin wannan al'amari da sunan aljani kake magana da shi ko kuma wani tsoho da zai taimake ka? Kuma yaya kuka karkare da su? Ku biyo mu don jin yadda za a karkare da kuma inda binciken kan waɗannan mutane da aka kama zai kai. Sunana Fat Kabir Mai Tata.